Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kowa ya iya Allahnsa, kashi na 5. A jiya zuciya ya sauke a hankali, ya kira sunanta. Yana, "Ki haƙuri. Ban taɓa sanin na yi silar da kika bar aikin ki ba. Allah ya sa tarayyar tamu ta zame mana alkhairi gaba ɗaya." Iya abin da ya ji zai iya gaya mata kenan. Ita kuwa ta yi ƙasa da kai alamar girmamawa, ta hau masa godiya. Ya miƙe tsaye yana, "Ba komai, ta je ta kwanta." Ya hanyar kicin. Yana Jasmin ya zo ya raka shi ya dafa indomi ya ci. Jasim ko ya ce shi wajen antana zai zauna ta goya shi. Store ɗin da ke cikin kicin ɗin ya shiga don ya ɗauko indomi da kwai. Ko da ya fito sai tarar da Nana tsaye a bakin ƙofa, kanta a ƙasa ta ce, "Yallaɓai, kawo na dafa ma." "Kai ba Nana, ki bar shi kawai, yanzu nan zan dafa, ai ba shi da wahala." "A ayan labai, dan Allah ka bani na dafa ma. Ai bai dace ina zaune ka shiga kicin da kanka ba." "Sunana Jamil, Nana. Ki ringa kira na da Jamil. Idan ba za ki iya ba, kira na da Abu Jasim. Ki daina ce min yallaɓai. Ku je ku kwanta tunda Jasim ya ce ba zai zo wajena ba. Zan dafa yanzu nan." Jamilu ya ce cikin murmushi yana yaban hankalin Nana da duk magana da take kanta na ƙasa bata dago ba. Sirina an dagewa ta sai ta dafa mishi indomi, amma babu yadda zai iya fito daga kicin din. Haka kawai bai iya cin abincin kowa ba, baya kuma jin zai iya cin indomi idan ta dafa. Iya abincin Nimrat na hajiyarsa kawai yake iya ci. Yana zaune a falo yana jiyo hirarta da Jasim, kamar wani babba, sai biye masa take suna surutun. Bai taɓa sanin ma Jasim na da magana ba sai yau. Shi kaɗai sai zuba murmushi yake yi. Don a rayuwarsa yana so ya ga Jasim cikin farin ciki. Tun kafin ma ta fito daga kicin ɗin, ya ji wani asabar ƙamshi ya cika masa ciki, kamar ba indomi take dafawa ba. Niyyarsa in ya karɓi indomin ya fita ya bawa mai gadi kawai ya sha lemu da biskit. Sai dai ina bai ji cikinsa na son ba shi haɗin kai ba. Don matsuwa ma ya ta kawo masa indomin. Zai iya ci don ya ga alamun tsafta a tare da ita, ba kamar Basira da take a burge ba. A natsa ta kawo masa indomi cikin farantin da ta ɗora wani jog. Indomin kansa rufewa ta yi, komai dai tsaf, ta tsuguna ta ajiye masa. Sai ya ga da wani ƙaramin bowl a hannun Jasim, ta sa masa indomin shi ma. A sanar da yau Jasim ya fi shan tea akan komai. Wani zubin sai an zane shi yake cakala abinci ya ci. Bai ban mamakin cin da ya ga Jasim na yi wa indomin ba. Hatta mun sai da safe ta shige ɗakin, Jasim ya bi bayanta, ya ƙi zuwa kiran da yake masa. San bai san ma ya cinye indomin da ke neman tsinka masa kunne dan daɗi ba. Sai da yake cokali ya ga ya ƙare. Inda ta sarrafa indomin ma bai taɓa cin irin shi ba. Dan har kifi kifi ya ji a ciki, gashi da roma romo. Lemon kansa ta sai shanye, dan iya furu zalla ta markaɗa, ta haɗa masa irin yadda yake so. Haka ya miƙe cikin jin daɗin girkin Nana, ya koma faɗinsa ya kwanta. Ƙoshin da ya kuma ya motsa masa sha'awa, bai wani baccin kirki ba, dan juyi ta yi, shi ne har da zuwa ya ga hotunan Nimra, irin nudes ɗin nan da take tura masa. A ƙarshe bacci ɓarawo ya sace shi, har da mafarkinsa. A madadin yayi na Nimra kamar yadda ya saba, sai ya mafarki wai a kwancen da yake. Nana Firdaus ce ta shigo da Jasim akan yana kuka, ta sa kayan bacci. Shi ko bai wata wata bai jawo ta ya hau samun nutsuwa da ita. Inda duk bai kawo ba da gaske yake saduwa da ita ba. Sai da ya tashi da mintuna sosai. Don har ya buɗe ido jikinsa na ɗan rawar samun nutsuwa. Sai daga baya ya gane mafarki yayi. Sallah asubar da bai samu ba kenan, yi wanka, yana jin jikinsa saka yau na fitar da abin da ya daɗe yana fama da shi. Ƙasan zuciyarsa ku sai mamaki yake da ya mafarki da Nana Firdausi. A ranar ba aiki ya kama Asabar, don haka Jasim ba makaranta zai je ba, shi ma yana gida. Sai da ya gama da addu'o'insa ya ɗan taɓa wasu ayyuka a laptop ɗinsa kafin ya jawo waya sai ya kunna. Take kuwa sai ga message ɗin Nimra nan ya cika masa waya har da kiranta. Murmushi ya saki da ya ga irin messages ɗin da ta tura masa. Har tana da bakin cewa bai mata adalci ba, ba ta yi bacci ba. A kai me zai bata ta yi masa gadin gida? Me ta masa da ta cancanci haka daga wajensa? Ni da na daɗe ina gadin gidan kina kwana a wajen aikin naki, ni ba mutum ba ne kenan ko? Yanzu dai ba za ki ce na hana ki aiki ba Nimra. Ga aikin ki nan ki yi. Aikin ba san shi a kaina. A kan me za ki damu na zo gida na kwana? Ni ma na nemi aikin night, aiki na ya koma na dare. Dan ni ma ba zan iya gadi ba. Ni ne kake saka a ranki akwai abin da zai saka na dawo gida, wai kwana. Ila idan mun koma morning na dawo din. Ai mun ajiye auren a gefe kamar yadda yake so. Kuɗi kawai za mu saka a gaba a wajen nema. Ai kuɗin zai iya biya mana buƙatunmu. Ya tura mata tare da ajiye wayarsa. Ya fito ya nufi cikin gidan don ya gaida Hajiya Rabi'a. Ko da ya shiga fat ɗin sai ga fat ɗin fes-fes sosai. Ƙalƙal kamar an wanke, banda ƙamshin turaren da ke tashi. Karatun Alƙur'ani kawai ke tashi a speakers ɗin falon. Kicin ɗin ya nufa don nan yake jin motsi. A zaune akan kujerar da ke kicin ɗin ya ga Hajiyarsa a zaune. Sai Jasmine a cinyarta yana cin dankali. Sai Nana da ke sanye da wani doguwar riga, sai hijabi ƙarami da bai kai mata ƙirji ba.
A gaban gas tana aikin ta cikin tsafta da ƙwarewa. Shiga su kicin ɗin ya saka ta yi sauran gaishe shi. Take mafarkin da ya da ita ya faɗo masa, da ya ga yadda Allah ya mata bayar bayan da ya saci kallonta. Ya amsa cikin sakin fuska ya ƙarasa wajen Hajiya Rabi'a da take, "Allah dai ya shirye ka Jamilu. Ashe gidan nan ka kwana? To yajin ka sake yi? Wai yaushe zaka girma ne?" Murmushi ya sa ya sosa kansa yana, "Hajiya, kin dai ce na ba magana aikin nan babu ruwana. To yanzu dai babu ruwana ɗin. Ba yaji ne da ko ba. Idan tana aikin daranta ni gidan nan zan na zuwa kwana, ba zan iya gadin gida ba." Daga haka ya zube a ƙasa ya gaishe ta, ta amsa cikin sakin fuska. Tana ba shi labarin yadda Jasim ya zama a cici, ya kuma manne wa Nana. A kicin ɗin ya karya yana yaba iya girkin Nana. Da ta bar kicin ɗin da Jasim. Mafarkin kawai da ya da ita ya tsaya masa a rai. A karo na farko bayan Nimra da ya ji wani abu akan mace. Nimra. Cikin damuwa ta riƙe hannun Hindun da ta sanya gilas saboda ta rufe idonta da jini ya kwanta. Dan jiya ma sai da suka dambata da Ahmad da ya sace mata ATM ya je ya cire mata kuɗi. Yawan kuɗin da ya cire ya saka ta rufe ido wajen zagin sa, inda ya sake bata kashi. Zuwan da Nimra ta ce za ta yi ta duba ta ya saka ta ce su haɗa a asibitin, ai za ta iya fita ɗin. Dan san ba ta san Nimra ta taɓa fahimtar irin zaman da take da Ahmad. Ita kaɗai ta san uwarta da take ci a wajen Ahmad. Da ranta ne kawai bata ba shi ba. Amma a wajen Nimra ko nuna mata take yi, ita take cin uban Ahmad ɗin. Inda na shiga uku. Anya Jamil bai daina suna ba? Jiya bai kwana a gida ba. Ba kira da roƙon da ban masa ba, amma wallahi ya dage. Shi ma aikin night yake. Kowa ya riƙe aikinsa. Kin ga test ɗin da ya turo min. Ta nuna wa Hindi test ɗin. Hindi ko ta karɓa ta karance. Ta ɗago ta cikin gilas ɗin fuskar ta tana, "Tattara shi ki watsar. Wai akan me zaki damu ne, Nimra? Kin fi ƙarfin faɗa namiji wulaƙanta ki. Ina ta fahimtar da ke kin kasa ganewa. Ai tunda kika ga ya fara haka wallahi ƙila budurwa yayi. Akwai wacce ke ɗauke masa hankali." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta kuwa na mata Hindu. Yanzu sai Jamilu ya iya cin amana ta ya kula wata? Ta ka an da aikin ɗa namiji. Mutumin da kika ce yana rawan ƙafa a kanki? Ke ba ki ga irin test ɗin da ya miki ba? Ai kar ki sake ki raga masa. Wallahi ki masa kaca kaca ya dawo hankalinsa. Hindu ta zuge Nura da jikin da yake rawa. Ko lokacin tashin su bai ba ta ɗin kullum motar ta. Tana za ta je wajen aikinsa. Idan bata same shi ba sai ta je gidansu. "Allah ya sa yi miki irin dukan da Ahmad ya miki idan kin je kin masa hauka." Hindu ta ce a ranta, a daidai lokacin da ta sauke ta a layin gidanta. Nimra. Kamar mahaukaci aka ta ringa surutu ita kaɗai. Har wata Jamil kawai zai iya sa zuciyarta ta buga. Duk magana da yadda ta mata ya zauna daram a zuciyarta. Ta san ba yadda za a yi Jamil wai ya iya share ta idan ba wata ce ta fara ɗauke masa hankali ba. Jiya ko rantsawa ba ta yi ba. Dan an magani ta sha. Haka ta ringa juyi ga tsoro da ya ishe ta. Sannan ta masa na ƙaunar da yake mata ba zai taɓa iya juya mata baya ba idan ta neme shi ba. Ta san yana da zuciya. Amma idan har ta ɗan yi amfani da kisa yana saukowa. Akan Basira ne ma ta ga yana dogon fushi da ita. Idan har ta ɗan kwana biyu bai kwanta da ita ba, a daren da zai samu ɗin tamkar amarya haka take komawa a wajensa saboda tattali. Dan jiya rashin bacci ya saka ta hau bin irin message ɗin da yake tura mata idan suka samu nutsuwa da juna, kamar "I love you." Kalmar "I love you" kan ba za ta iya kirgawa ba, don irin yadda yake nuna jin daɗinsa idan ya kusance ta. Inda abin kamar da daɗi ƙwarai, har ta kai ga duk tana nuna wa Hindu irin yadda yake mata kalamai da yadda baya gajiya da ita. Daga nan Hindu ta fara bata shawara ta dinga washe gashi, ta daina saka masa jiki da yawa. Ya zo ya tsufar da ita ta rage test. A karatun Hindu ta ce mata, idan har baki fiye ba namiji jikinki ba, sai ya bi binki. A wannan ɗan bashi space ɗin, zai na jin ya tsabu idan zai neme ki. Kuma ko da ta gwada ɗin sai ta ga Jamil na kusa haukacewa a duk ranar da suka samu nutsuwa. Dan yi yake kamar bai taɓa saninta ba. Kulawa kuma da zai bata a wannan lokacin daban yake da na kowane lokaci. Sai ta riƙe karatun gam a kanta. Bata kawo wai har irin text ɗin da ta tura masa jiya. Ko me yake ba zai ajiye ya dawo gida ba. Mutum ne shi da ba abin da yake so ma sama da sex. Wai har a ce jiya ta ringa masa text ɗin tadadin da ta masa, ya yi da ita, ya ce mata yana night har da kashe wayarsa. Dole akwai wacce ta fara ɗauke masa hankali. Ƙila ma kwana biyun da ya ba su haɗu ba ya je ya nemi wata. Kan da hawa nasara mata yake yi, da mai gadi ya ce mata jiya tun 4 ya bar ofis. Hararar Jamil kawai take tare da wata, ƙila a hotel. Idan har ta je gidansa aka ce bai je ba, ba abin da zai faɗa mata ta yarda da shi. Ta san a hotel ɗin ya kwana da wata, tunda shi mutum ne da bai fiye abokai ba. Kafin ta ƙarasa gidan su Jamil ɗin, Hindu ta kira ta a waya, don ta ji ko ta same shi. Cikin muci ta ce mata, tun jiya rabansa da ofis, yanzu tana hanya za ta je gidansu.
Inda da ke gasa jikinta da ruwan zafi saboda ciwon da jikinta yake mata, ta ce, "Idan kika je gidan baki same shi ba, to zargin mu ya tabbata. Wallahi wata ce ta ɗauke masa hankali. Idan ba haka ba, wajen ba zai kwana da daddare. Har ki ringa kiransa ya ki zuwa. Ke fa kin san yadda baya wasa da sex. Har ki masa tayin sai ci miki aikin night yake yi? Tab! Amma raina miki hankali. Inda bari dai na ƙarasa daga gidan tukunna. Na rantse da Allah sai na bawa Jamil mamaki." Inda gwalo ta yi wa bayan Nimra ta kashe. Tana iya jin yadda Nimra ke huci. Ta san kuma daga yadda Jamil ɗin nan nata da baya ɗaukar rainin hankali, in ta ji masa da hauka ubanta zai ci. Tana bala'in jin haushin yadda Nimra ke son nuna komai nata perfect ne. Miji na santa, komai take so ana bata. San ta ringa bata labarin rayuwar gidanta ya saka ita ma nuna mata, ai ba ma daɗi take ji ba, ita ta fi ta jin daɗin gidan mijin. Kwanciya ne kawai mijin ta bi mata. Sai Nimra ta taƙarƙare ta gama zuba mata labari, sai ta kushe. Ta nuna mata ai wannan ba wani abu ba ne ba. Hasali ita ba ta ma raga wa miji, miji tsoronta yake. Hawayen da ya zubo mata ta share tare da rintse idanta. Da ta tuna irin zaman da take da Ahmad da san shi ya sa ta kasa rabuwa da shi. Ahmad ba ƙaramin wulaƙanci yake mata ba. Idan ko za ta nemi haƙƙinta sai ta ba shi kuɗi. Dan a karan kansa bai taɓa neman ta ba, sai dai ta neme shi. Nan ma sai ta ba shi kuɗi, saboda ba wani aiki yake ba. Ita ce take aikin take kuma ciyar da su. Daidai da school fees ɗin yara ma ita ce take biya musu. Ba wani abu da Ahmad yake yi a gida. Ko kuɗin ma da ta daina bashi, ganuwa ta yi in mata yake kashewa kuɗin da take bashi. Hatsa da dai a tabbata ya ɗauka ya kai wa budurwarsa, da ta ji suna yawo a gari. Tana ma tsoron wata rana Nimra ta gan shi a garin yawon nasa. Dan a da ta faɗa wa Nimra, Ahmad bai isa kallon kowace mace ba bayan ita. Yanda ba ta jin daɗin aurenta haka take so ya kasance da Nimra. Ta yi ta samun saɓani da Jamil idan ta kama ma yanda Ahmad yake jibgarta, ya dinga jibgar Nimra haka. Nimra. Wajen ƙarfe 5 ta isa gidan su Jamil ɗin, fuskar ta a bala'in haɗe. Dan ba ta san ma abin da za ta yi ba idan Jamil ɗin baya gidan. Idan kuma yana nan, za ta masa rashin mutunci. Ta yaya zai dinga wulaƙanta ta? Sai da jikanta ya kumbura da ta tuna yadda Hindu ke koɗa da akan kyan da take da shi. Da haka ba likitocin asibitinsu da yawa suna kawo mata hari, don sun ɗauka budurwa ce ita. A falon ta tarar da Jasim a zaune, wata kuma yadda duma na zaune ta tunkushe kafarta, tana kallon Jasim da littafi a tsakiyarsu. Da alama koya mishi take yi, don yana mimita abin da ta ce ni. Sai jikinta ya bata kila baki Sajiya Rabi'a suka yi. Sallamar da ta yi suka su biyu suka waigo suka kalle ta. Nimar ku ta zuba wa Nana Firdausu ido, da haka kawai farkon ganin ta da ita ta ji gabanta ya faɗi. Ta kuma ji san bata yi mata ba, duk a lokaci guda. Sanin bata san matsayinta ba, ya saka ta amsa gaisuwar tata. Cikin jin ba daɗin yadda Jasim ya lafiya a jikinta a madadin ya zo wajenta. Bakin cikin da ta kwaso ya saka ta lafta masa ashar tana, "Jasim, don uwarka baka ganni ba ne?" Nana Firdausu take ta gane ita ce matar Jamil ɗin. Ita ma suna haɗa ido gaban ta ya faɗi. Dan ta kuma ga kamanninta da Jasim ɗin. Jikinta har rawa ya ɗauka da ta ga yadda Nimra ta haɗiye rai. Da alama da Jasim zai je hannunta dukansa za ta yi. Janye Jasim ta yi cikin ɗan rarrashi ta kwantar da murya tana, "Musa ce ka. Je ki hau ka oyoyo ka ji abokina. Je ka mata oyoyo ka zo ɗaki na goya ka." Nimra kallonsa kawai take yi kamar zuciyarta za ta fashe. Ta ma rasa haushin Jamil ne ya shafi Jasim ko menene. Dan ji take kamar ta jawo Jasim daga cikin Nana Firdausi da ta dukansa. Wai har sai an rarrashe shi zai zo wajenta? Jasim ko ya makale kafaɗa ya ki zuwa wajen Nimra. Ya ma ɓoye fuskarsa a cinyarta. "Ki sake shi ya zo wajena. Ina ga baki san ni ce na haife shi ba ko?" "A'a, ban riƙe shi ba, shi ne ya kankame ni." Na ta ce cikin ɗan tsoro tana ƙoƙarin raba Jasim da cinyarta. Nimra ko da ta kasa jurewa ta nufi wajensa a fusace ta fusgo Jasim da ƙarfi. Jasim ya kankame rigar Nana da ƙarfi tare da tsala ihu. Nana da karkice ko da ihun nasa ta ce, "Hajiya, dan Allah ki haƙuri, kike da ke shi. Bar na lallaɓa shi." Dan a cikin zuciyarta ta ji ihun Jasim ɗin da ta ga tsoron Nimra yake ji sosai. Da ƙarfi ta fuske shi daga wajen Nana a daidai lokacin da ƙamshin Jamil ya iso falon kafin ya ƙarasa shigowa. Ƙamshin da ta ji ya saka ta waiga cikin huce. A bakin ƙofa ya tsaya cikin shiga ƙananan kaya da ke fito da azabar kyansa. Ita da Jamil ɗin bata san ma wanda ya fi wani kyau ba. Ita kam gani take Jamil ba shi da makusa sai dai siraranta. Dan siriri ne na sosai. Farar riga ya saka kar sai manyan rubutu da ake na baki a gaban riga. Sai baƙin wando, agogonsa da takalminsa duk baƙi ne. Sai gilas ɗin da ya saka a saman goshinsa. Fuskarsa a haɗe ya zuba mata ido. Inda ta nema ya taɓa ran da albashin da ta shigo da shi na masa rashin mutunci ta rasa. Hasali ma sansa ta ji da kewarsa Da ke neman sawa ta manta da kowa a falon ta je ta rungume shi. Don ita kanta ma ta san ta yi kewarsa ba kaɗan ba. Jamil da ido ya bi Nana da tafi falon da saurinta. Sai da ya rufe ƙofa ya dawo da kallonsa kan Nimra da ke riƙe da Jasim har lokacin. Ta zuba masa ido kamar bata san shi ba. Tsaki ya ja ya juya yana ƙoƙarin barin falon. Dan san bai ji daɗin zuwan da ta yi ba. Dan shigo da ya so ya yi wayan ce ta kallon Nana da ya rasa me ya saka ta tsaya masa a zuciya. Abincin da ta masa na rana ma ba ƙaramin daɗi ya yi masa ba. Daga jiya ya rage wani tunanin Nimra da ke wata. Idan yana so ya tuna Nimra, Nana ce ke faɗo masa. Ya rasa me yasa. Rungumar da ta masa ta baya ta tilasta masa tsayawa. Cikin kuka ta zagayo ta gaban shi tana, "Haba Jamil, me na maka da na cancanci haka daga wajenka? Me yasa kake so kana azabtar da ni?" Cika ni Nimra. Ki bi ga auje muke ba ne? Ga mai gadi can yana kallon mu? A hankali Nimra ta cika shi tana matsa ƙwalla. Sam Jamil ba irin mazan da ta isa yi wa rashin mutunci ba ne. Ko yanzu ma jita tana tsoron canzawar da ya mata. Mata jin za ta ma iya rayuwa babu shi. Kawai aikin nata da baya so ne ba za ta iya haƙura da shi ba. Jamil na shiga ɗakinsa, Nimra ta ƙanƙame shi bayan ta lalubo bakinsa ta haɗe da nata. Dan ba ƙaramin buƙatarsa ta ji tana yi ba. Jamil shi ma duk inda ya so ma san da ita, dan ta gane da gaskiya sai ya gyara zaman nasu ta hanyar ƙaurace mata. Tunda ta fifita aikinta a kansa. Sai ya kasa rawar jiki da komai, a madadin yayi Nimra ce ta yi, ta ma manta da a gidansa Jamil ɗin suke. I love you kam ita ce take ta furtawa a madadin shi. Sosai ta ci ƙaunar Jamil ɗin kamar ƙara mata aiki. Ta damƙe hannunsa tana, "My love, dan Allah mu koma zaman mu kamar da, dan Allah. Canza wannan da kai yayi matuƙar ɗaga min hankali. Ina son ka ka sani. Dan Allah kar ka ba wata ƙofar da za ta shiga tsakaninmu. Kar ka taɓa kallon wata dan Allah Jamil. Wallahi ba zan iya raba ka da wata ba. Zan iya mutuwa, please. Promise me ba za ka taɓa cin amana ta ba. Ba za ka taɓa min kishiya ba, please." Murmushi Jamil ya ɗan janye ta daga jikinsa yana, "Idan yana cikin ƙaddara ta auren mata biyu, ban da option sai na yi. Amma for now ni kam bana jin akwai batun ƙarin aure. Amma fa idan kina hana ni night ɗina, ban da option da ya wuce ƙara aure." A'a, ba zan na hana ka ba. Kuma baya cikin ƙaddarar ka insha Allah. Da gaske fa nake, zan iya mutuwa idan na ganka da wata. Jamil murmushi bai ce komai ba, ya shige ban ɗaki don ya tsarkake jikinsa. Nimra ko ta bi bayansa. Nana tana shigewa bakinta ta riƙe. Zuciyarta da ta je yana neman faɗuwa duk bata san dalilin faɗuwar gaban nata ba. Bata ma san tunanin da ya kamata ta yi ba. Kiran Tiji da ke shigowa ƙaramar wayar da take ta katsewa, wannan ta can saurayi ta yi da ya makale mata, ta rasa yadda za ta yi da shi. Kusan kullum sai ya je gidansu ko da bata fito ba. Tana da farin jinin samari, kawai ba ta kula su ne don bata shirya aure a yanzu ba. Don ko auren ma za ta yi, ba su da abin da za a mata auren da shi. Kuma auren nata na nufin inna ta rasa mai taimaka mata. Kiran da ta jajiya Rabi ana mata ya saka ta na farfala da gudunta. Tana addu'a Allah sa Jamil da Nimra ba sa fala. Dan san ba ta san yadda Jamila yake banta da ido. Ko da ta zube a gaban Hajiya Rabi'a, Hajiya Rabi'a haɗiye rai tana, "Nana, ba kya jin magana ko? Ki daina zubewa a gabana, ba na so." Ya haƙuri Hajiya, na saba ne. Wai wace ta zo gidan nan? Na ji suna cewa wai umman shi ta zo. Waje na ya gudu yana wai kan na bari ta tafi da shi. Shi a nan zai zauna. Eh, ta zo Hajiya. Ina ga sun fita da yallaɓai. Hajiya Rabi'a bata ce komai ba. Ta wata tambayin Nana ko me za su dafa na dare. Nana ta ce ko me take so sai a dafa. Nana ta ce tana katse kiran Tiji da ke ta shigowa wayarta. Hajiya Rabi'a da ta ga tana ɓoye ɓoyen waya, ta saki murmushi tana, "Nana, ba kiran ki ake ba ne, ki ɗauka mana." Nana sun da kai ta yi cikin jin kunya ba tare ta ce komai ba. A daidai lokacin da Jamilu ya shigo da Nimra a bayansa, shi kansa sai ya je yana jin kunya Hajiya, kamar za ta gane abin da suka yi. Nana za ta miƙe, Hajiya ta ce ta koma ta zauna. Nana ta zauna. A daidai lokacin da Jamilu ya zauna a kujerar da ke kallon Nana. Nimra kuma ta zube a ƙasa ta gaida Hajiya Rabi'a. Kafin ta miƙe ta zauna ita ma tana sa ta kallon Nana. Da ta rasa me alaƙa ta da 'yan gidan nan. Dan san bata kawo 'yar aiki ba ce ba. Dan bata ga ta yi kama da su ba. Nana, ki je ki wayarki, idan kin gama sai ki fito. Tunda na ga kin ki ɗauka wayar sarkin nawa a gabana. Murmushi Nana ta yi, ta miƙe a kunyace ta nufi ɗakinta da ɗan sauri. Jamil kuma sai ya ji wani iri a zuciyarsa da ya ji Hajiya ta ce sirikinta. Hakan na nufin Nana da saurayi kenan? Hajiya, wace wannan ɗin? Ban san ta ba. Nimra ta ce bayan Nana ta shige. Ita ce sabuwar 'yar aikin mu Nana Firdausi. ‘Yar aiki Hajiya, yanzu wannan 'yar aiki ce? Nimra ta ce cikin mamaki. Hajiya Rabi'a ta gyaɗa mata kai. Amma kuma ba ta kama da 'yan aiki ba. Na ɗauka ma baƙi kika yi Hajiya.
Hajiya, ni ba tsoron 'yan aikin nan nake wallahi. Anya ita ma ba kamar Basira take ba? Murmushi Hajiya Rabi'a ta tana, a'a, ba tare an zama ɗaya ba. Wannan ba kamar ita take ba. Kwana 2 kawai da ta yi a gidan da baki ga sabon da Jismi ya da ita ba. Ga hankali da tarbiyya. Wallahi wanda Mubarak ya aure da sai ya aure ta. Yarinya ce mai matuƙar hankali da tarbiyya. Kin san yanzu Jism har abinci yana ci? Kiwiyar Jism haka ya makale mata. Baya son ma abin da zai raba su. Neman tsinta kanta ta yi da jin haushin yaban da Hajiyar ta yi wa Nana. Jamil ko yaban da Hajiya Rabi'a ta mata da sha'awar da ta yi na dama tana da dama ta aura mata Mubarak sosai ya sosa masa rai. Fitowar na cikin wata baƙar doguwar riga da hijabin da ya ɗan wuce mata ƙirji ya sa suka mai da hankalinsu kanta gaba ɗaya. Nimar ko sai ta jima kawai ta tsani Nana da mugun kallo ta gaban Nana har ta isa gaban Hajiya Rabi'a ta zube a gabanta. Jamil ko sai ji ƙirjinsa ya masa nauyi da ya tozali da ita. San bai ji me Nana ta ce wa Hajiyar ba dan can ƙasa da ke magana. Hajiya Rabi'a ku da ce, "Haba Nana, a kan zaki je wurin sarki na yake ta magiya haka? Wasu je ki dawo abinci." Nana da sauri ta miƙe ta yi waje. Nimar ku ta ja tsaki ƙasa ƙasa. Dan kamar ta ma rufe Nana duka haka take yi. Tun da kiran Hindi ke shigowa wayarta amma ta kasa ɗagawa. Text ɗin da ta tura mata ta karanta da wuya ina ta kiran ki baki ɗauka ba, lafiya kuwa? Bata mata reply ba dan su take sai ta koma gida sai ta kira ta. Jamilu ko da ji hankalinsa ya kasa kwanciya da fitar da Nanan ta yi, ya miƙe tsaye. Nimar ko ita ma ta miƙe tana, "Hajiya, bari na ƙarasa gida ni ma in ɗora mana girki. Ai da kun bari kun ci abinci kafin ku tafi." "A'a Hajiya, bari dai mu ƙarasa ɗin, ina ga Sim wai?" "Yana can ɗaki na ya ɗauka tafiya zaki da shi. Shi yanzu baya son abin da zai raba shi da Nana. Zan kama shi ne, bari mu je Hajiya." "To, shikenan, ku gaida gida." Jamilu ko ni gaba. Nimar ma na masa magana san bai jinta. Waje ya fita, Nimar kuma mamakin yadda yake zabga sauri ya saka ta bi shi a baya. Ko da suka fita ɗan gefen gidan, suka gana na tsaye ta haɗe rai. Wani kuma na jingine a jikin motarsa da wata farar leda a hannunsa. Jamilu kuwa haka kawai ganin ta da wani sai ya ji ya ƙona masa rai. Wajen ta yake ƙoƙarin isa, ya ce mata ta je Hajiya na kiranta. Sai ya ji Nimar a bayansa tana, "Wai Jamil, ina zaka je ne kake ta zabga sauri?" "Ki je gida kawai, ni ba yanzu zan tafi ba. Yanzu ma haka titi zan je." Daga haka Jamil ya wayance da nufar titi. Nimar ku ta bi shi da kallo cikin mamaki. Ta rasa me ya canja shi. Wajen suna ta kalla baki a sake cikin tsananin mamaki ta tsinci kanta da nufar wajensu. Tana zuwa ta ce, "Ahmad." Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Wai wani Ahmad ne mana ta gani? Allah ya sa dai ba mijin ƙawarta ba. Mu kasance da kowa gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na shida. Ku kasancewa ta tsakar gida, ku ci da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yaba. Haka zalika, ku ci time sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.